بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Wallahi duk ba a gyara su ba. Eh, lahiya lau.
الرحمن الرحيم.
Shi wancan kamar an ce yau da azahar za a gama gyaran, kuma aka kira dai bai gama ba.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Alhamdulillah, mun dawo cikin karatun da muke yi a wannan sura ta 28, mai suna Suratul Qasasi, wadda ke bayyana kisoshin annabawa da kuma su mutanen Makka waɗanda aka sauka mana Alƙur'ani, wanda ake wasu amsoshi da bayanai dangane da shi wanda aka sauka ma Alƙur'ani, shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da su kuma irin yadda suke mai da amsa akan wasu abubuwa, da kuma irin yadda sakamakon da za su samu a gobe kiyama in Allah ya kai mu lahira, yadda za su yi tabarri ko in ce su yi bara'a ko su yi mai jejeniyar magana tsakanin su da suka halakar. Duka dai an faɗa jiya, kuma Allah yana gaya mana cewa duk abin da aka ba mu cikin duniya ko menene ɗan amfani ne ɗan kalila wanda ƙarewa yake, abin da ke wurin Allah shi ke mai wanzuwa. Aka zargi neman duniya kuma aka ce ba haka nan kuma za a zauna a ƙi neman ta ba, in aka ce an ƙi neman ta sai a tozarta. Kuma a su kafirai in an je lahira za su ce, rabbana hawala alladina agawaina, waɗannan su ne wanda muka halaka, a gawaina hu kama gawaina, mun batar da su kamar yadda su dama su ma can batattu ne. Suka ce to mun yadda mun yi kuɓuta daga bata da muka yi masu, ba mu muka sa su suka ɓace ba, a'a ganin suka yi sun bi hanyar ɓata su ma suka bi su a hanyar ɓata. To shi yasa ake cewa dama kowane lokaci mafi yawa ɓacewa tana faruwa ne daga wasu mutane. In mutum ya bi ɓatacce sai ya ɓace, in yi tare da mutumin kirki shirye sai ya shirya. Yasa kullum ake son duk sadda kake to ka bi shirye. Da mutum ya bi na Allah sai ya zama na Allah, da mutum ya bi na shaidan sai ya zama na shaidan. Saboda haka kuma duk wata tare in an yi ta in ba ta Allah ba ce sai ta zama an yi nadama a kanta. Wasu wani bawan Allah ta wata soyayya da aka yi saboda Allah to sai ƙarshen ta alhamdulillah, in kuma aka yi soyayya ba saboda Allah ba ƙarshen ta za ta koma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ƙarshe dai muka dawo da su wasu daga cikin kafirai suke wasu maganganu suna cewa shi annabtan nan kamar wai ba manzon Allah sallallahu alaihi ya kamata a saukan mai ita ba, in ma saukar da annabawan annabta za a yi a ba da mukamin annabtaka, to a bi wani shahararren mutum mana, a biɗi wani babban mutum a bashi annabtaka. To shine Allah yake cewa ai shi Allah shi ke yadda yake ganin dama, shi ke halittar da yake so kuma ya zaɓi wanda yake so. A wannan aya muka kwana. In yake cewa rabbuka ya khaliqu ma yasha'u, Ubangijinka shi ke halitta abin da yake son ya halitta. Duk halittar da ka gani wata ka gane hikimar da yasa aka yi ta, wata ka gane baka san hikimar da ta sa aka yi ta ba. Halittun Allah suna da yawa, mutane dai kawai da aljanu da mala'iku su ake magana, amma akwai halittu na Allah wanda ba wanda ya san su sai shi. Ko daji ka shiga wasu son da damana ka ga irin kwari da nau'o'in halittu na ruwa, duk wata halitta da gani nan bisa ƙasa to akwai ta cikin ruwa, kuma cikin ruwa akwai halittun da aka yi wa'anda babu sunan bisa ƙasa. To in ka tafi nau'o'in halitta, to shi kuma shi ya san abin da yasa yake hikimar da ya kuma sai ya zaɓi wanda yake so. To cikin zaɓaɓɓun bayan Allah ba kama annabawa, su kuma annabawa sai aka wasu cikin mutane. Ashe kaga Allah ya san halittar da ya yana halittar da ya ga dama kuma ya zaɓi abin da yake so ya zaɓa kenan. Yake cewa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar ma kana lahum al-khiyara.
Zaɓi ba wajen su yake ba su mushrikai. Al-ikhtiyar zaɓi ba wurin su yake ba mi fi shay'in cikin kowane abu. Subhanallahi, Allah sarki ya tabbata gare shi, wa ta'ala ya girma ya ɗaukaka, amma shirkuna ga abin da suke tara shi da Allah, an ishrakihim da shirkarsu. Da yake cewa wa rabbuka khluqu ma sha wa yakhtar. Sababu nuzuliha, dalilin sauka wannan aya, ana da Walid bin al-Mughira, cewa dai Walid dan Mughira
استعظم النبوة.
Yana daga cikin manyan manyan suka fafata, suka yi bakin ƙoƙarin su wajen su nemi hana tasirin aikin manzon Allah, amma dai Ubangiji Allah ya fi karfinsa, aka kashe shi, aka karya shi. Da shi ne aka sauka Muhammadun Bashir bin Nabi ɗin nan, manna'il lil khair mu'tadin asim utullin ba'da zalika zanim an kana zamalin wa banin idza tutli alaihi ayatuna qala asatirul awwalin sanasimuhu ala al-khurtum. Malamai na cewa ba wanda Allah ya yi ma irin wannan zana a Walid bin Mughira, aka yi zana mai irin wannan, aka taimai bayanin da aka yi mai. Allah ya ce kuma duk wannan zanen da na gaya muku ban hito na kama suna ba, amma zan ba da wata shaida a kansa, zan sa a mai alama ga karan hanci shi. Ana nan wata sai aka sare mai hanci, sai kowa ya gane ashe da shi yake. Sannan sai mu alal qurdu. Kuma ba wanda ya san shi ba dan mai baban shi ba ne sai wannan lokacin. An ce da Allah ya ce zani dan zina, kaga dai Allah ya ce dinga ce mace shege, ai kaga abun ya kai inta. Sai ya je tadda mahaifiyarsa yake cewa shi ba Allah yake sani ba, Muhammadu yake sani. Ce Muhammadu ya yi mata zambo da wasu abubuwa da yawa, to amma duk dai shi ya tabbatar da wa'annan wanda aka yi gidan haka yake, amma shi a ce mai ne shege, to shi fa bai yadda ba, sai an gaya mai ya aka yi, ko shi ko ta gaya mai yadda aka yi, ko ya sare ta, ko ya ji gaskiya ne. To kuma sai ga shi shi bai taɓa sani ba, mutane ba su taɓa sani ba. An ga an hayar ce ta ce to wannan magana da Muhammad ya gaya ma gaskiya ce, kaji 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 yadda aka yi, ta gaya mai yadda aka yi ta samu cikin shi haba shi ya sani ma. To kaga ai sai ƙara yadda da manzon Allah ya tabbatar da gaskiya shi ko tunda kowa ana da ba wanda ya sani sai ita. To amma kuma sai gashi Qur'ani ya zo ya bayyana cewa shi ba dan gidan da yake cewa dan gidan ba ne. To shine shi Walid dan Mugira sai fa shi Abu Lahab da aka sauka mai tabbat da Abi Lahabin wata ma aghani anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab. To shi ma kaga nan shi ma an sura guda shi kadai duk ta aibata shi ƙwarai da gaske. Wasu babu nuzul anna Walid bin al-Mughira, Walid dan Mugira isa zaman nubuwa, ya ga girman farko da kayan musulunci, lokacin da Quraishawa wannan zancen da aka yi ma gina ɗakin Ka'aba. Ai an gina ɗakin Ka'aba sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekaru 20 da wani abu ko Quraishawa sun yi ciniki. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wallahi duk ba a gyara su ba.
الحمد لله رب العالمين.
Eh, lafiya lau.
الرحمن الرحيم.
Shi wancan kamar an ce yau da azahar za a gama gyaran kuma aka kira dai bai gama ba.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Alhamdulillah, mun dawo cikin karatun da muke yi a wannan sura ta 28 mai suna Suratul Qasasi, wadda ke bayyana kisoshin annabawa da kuma su mutanen Makka waɗanda aka sauka mana Alƙur'ani, inda ake wasu amsoshi da bayanai dangane da shi wanda aka sauka ma Alƙur'ani, shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da su kuma irin yadda suke mai da amsa akan wasu abubuwa da kuma irin yadda sakamakon da za su samu a gobe kiyama in Allah ya kai mu lahira.
Yadda za su yi tabarri ko in ce su yi bara'a ko su yi mai jejeniyar magana tsakanin su da suka halakar. Duka dai an faɗa jiya, kuma Allah yana gaya mana cewa duk abin da aka ba mu cikin duniya ko menene ɗan amfani ne ɗan kalila wanda ƙarewa yake, abin da ke wurin Allah shi ke mai wanzuwa. Aka zargi neman duniya kuma aka ce ba haka nan kuma za a zauna a ƙi neman ta ba, in aka ce an ƙi neman ta sai a tozarta. Kuma a su kafirai in an je lahira za su ce, rabbana haula alladhina agawaina, waɗannan su ne wanda muka halaka, a gawaina kama gawaina, mun batar da su kamar da su dama su ma can batattu ne. Suka ce to mun yadda mun yi kuɓuta daga batar da muka yi masu, ba mu muka sa su suka bace ba, a'a ganin suka yi sun bi hanyar bata su ma suka bi su a hanyar bata. To shi yasa ake cewa dama kowane lokaci mafi yawa bacewa tana faruwa ne daga wasu mutane. In mutum ya bi batacce sai ya bace, in yi tare da mutumin kirki shirye sai ya shirya. Yasa kullum ake son duk sadda kake to ka bi shirye. Da mutum ya bi na Allah sai ya zama na Allah, da mutum ya bi na shaidan sai ya zama na shaidan. Saboda haka kuma duk wata tare in an yi ta in ba ta Allah ba ce sai ta zama an yi nadama a kanta. Wasu wani bawan Allah ta wata soyayya da aka yi saboda Allah to sai ƙarshen ta alhamdulillah, in kuma aka yi soyayya ba saboda Allah ba ƙarshen ta za ta koma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ƙarshe dai muka dawo wurin da su wasu daga cikin kafirai suke wasu maganganu suna cewa shi annabtan nan kamar wai ba manzon Allah sallallahu ya kamata a saukan ma ita ba, in ma saukar da annabawan za annabta za a yi a ba da mukamin annabtaka, to a wani shahararren mutum mana a biɗi wani babban mutum a bashi annabtaka. To shine Allah yake cewa ai shi Allah shi ke yadda yake ganin dama, shi ke halittar da yake so kuma ya zaɓi wanda yake so. Da wannan aya muka kwana. In yake cewa rabbuka ya khaliqu ma yasha'u, Ubangijinka shi ke halitta abin da yake son ya halitta. Duk halittar da ka gani wata ka gane hikimar da yasa aka yi ta, wata ka gane baka san hikimar da ta sa aka yi ta ba. Halittun Allah suna da yawa, mutane dai kawai da aljanu da mala'iku su ake magana, amma akwai halittu na Allah wanda ba wanda ya san su sai shi. Ko daji ka shiga wasu son da damana ka ga irin kwari da nau'o'in halittu na ruwa, duk wata halitta da gani nan bisa ƙasa to akwai ta cikin ruwa, kuma cikin ruwan akwai halittun da aka yi wa'anda babu sunan bisa ƙasa. To in ka tafi nau'o'in halitta to shi kuma shi ya san abin da yasa yake hikimar da ya kuma sai ya zaɓi wanda yake so. To cikin zaɓaɓɓun bayan Allah ba kama annabawa, su kuma annabawa sai aka wasu cikin mutane. Ashe kaga Allah ya san halittar da ya yana halittar da ya ga dama kuma ya zaɓi abin da yake so ya zaɓa kenan. Yake cewa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahum al-khiyara, zaɓi ba wajen su yake ba su mushrikai. Al-ikhtiyar zaɓi ba wurin su yake ba min fi shay'in cikin kowane abu. Subhanallahi, Allah sarki ya tabbata gare shi wa ta'ala ya girma ya ɗaukaka amma shirkuna ga abin da suke tara shi da Allah an ishrakihim da shirka su. Da yake cewa wa rabbuka khluqu ma yasha wa yakhtar. Sababu nuzuliha, dalilin sauka wannan aya, ana da Walid bin al-Mughira, cewa dai Walid dan Mughira
استعظم النبوة.
yana daga cikin manya-manyan da suka fafata suka yi bakin ƙoƙarin su wajen su nemi hana tasirin aiken manzon Allah, amma dai Ubangiji Allah ya fi karfinsa aka kashe shi aka karya shi. Da shi ne aka saukan Muhammadun masha'in bin Namim ɗin nan, manna'il lil khairi mutadin asim utullin ba'da zalika zanim an kana zamalin wa banin idza tutli alaihi ayatuna qala asatirul awwalin sanasimuhu ala al-khurtum. Malamai na cewa ba wanda Allah ya yi ma irin wannan zana a Walid bin Mughira, aka yi zana mai irin wannan, aka taimai duk bayanin da aka yi mai. Allah ya ce kuma duk wannan zanen da na gaya muku ban hito na kama suna ba, amma zan ba da wata shaida a kansa, zan sa a mai alama ga karan hanci shi. Ana nan wata sai aka sare mai hanci, sai kowa ya gane ashe da shi yake. Sannan sai mu alal hurdu. Kuma ba wanda ya san shi ba dan mai baban shi ba ne sai wannan lokacin. An ce da Allah ya ce zani dan zina, kaga dai har Allah ya ce dinga ce mashi shege, ai kaga abun ya kai intaha. Sai ya je tadda mahaifiyarsa Sani ce Muhammadu ya yi mata zambo da wasu abubuwa da yawa. To amma duk dai shi ya tabbatar da wa'annan wanda aka hidi nan haka yake, amma shi a ce mai ne shege, to shi fa bai yadda ba sai an gaya mai ya aka yi. Ko shi ko ta gaya mai yadda aka yi ko ya sare ta ko ya ji gaskiya ne. To kuma sai gashi shi bai taɓa sanin ba, mutane ba su taɓa sani ba. An ga an haihu sai ta ce to wannan magana da Muhammad ya gaya ma gaskiya ce. Kaji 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 yadda aka yi, ta gaya mai yadda aka yi ta samu cikin shi haba shi ya sani ma. To kaga ai sai ya ƙara yadda da manzon Allah ya tabbatar da gaskiya shi ko tunda kowa ana da ba wanda ya sani sai ita. To amma kuma sai gashi Qur'ani ya zo ya bayyana cewa shi ba dan gidan da yake cewa dan gidan ba ne. To shine shi Walid dan Mugira sai fa shi Abu Lahab da aka sauka mai tabbat ya da Abi Lahabin wata ma aghani anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatul hatab. To shi ma kaga nan shi ma an sura guda shi kadai duk ta aibata shi ƙwarai da gaske. Wasu babu nuzul anna Walid bin al-Mughira, Walid dan Mugira isa zaman nubuwa, ya ga girman farko da kayan musulunci lokacin da Quraishawa wannan zancen da aka yi ma gina ɗakin Ka'aba. Ai an gina ɗakin Ka'aba sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekaru 20 da wani abu ko Quraishawa sun yi titita wanda duk ya istihara bai tabe ba.
نعم.
Sai Allah nuna mai abin da zai amfane shi.
الله أكبر.
Ma khaba man istakhara.
نعم، انتهى.
Ya tike.
فإن لم يكن الشخص
Ya hafizu wa in yakun ya hafizu shasa hatayn al-ayatayn.
لم يكن
Fa in yakun kace fa in lam yakun, fa in yakun, fa in lam yakun, ai wannan lam ta dole ta shigo.
فإن لم يكن يحفظ الشخص هاتين الآيتين.
In wannan mutum bai haddace wannan ayoyin guda biyu da muka ambata, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yahtaru ma kana lahu al-khira, da kuma wannan aya ta biyu, ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran, in baka haddace su ba.
فليقرأ قل يا أيها الكافرون.
To mutum sai ya karanta kul ya ayyuhal kafiruna. Ya karanta kul huwallahu, su wanda zaka ga mafi yawa an iya su.
والإخلاص.
In ma ba iya kul ya ayyuhal kafiruna ba, a yi duk da surar da Allah ya sa ka iya. Ba dole sai da su ba.
فإن لم يكن يحفظ هذا الدعاء.
In ma bai haddace wannan addu'a ba, yana so ya yi istihara.
فليقرأ.
To ya karanta istihara mai sauƙin hidi.
اللهم خير لي وختر لي.
To haka zai riƙa cewa bayan sallah. In ya gama, Allah ka ba, Allah zaɓen mani, Allah na baka zaɓi.
نعم.
Allah zaɓen mani, Allah na baka zaɓi. Allahumma khirli wa hatarli, ko rabbi khirli wa hatarli.
نعم.
Wannan kalmar guda biyu sun isa.
كما روي عن عائشة.
Kamar yadda aka rawaito daga shugaban Aisha radiyallahu anha.
عن أبي بكر.
Daga Abubakar radiyallahu anhu, da Allah ta tabbata gare su.
رضي الله عنهما. واعلم.
Ka sani.
أن هذه الكيفية.
Cewa dai wannan kaifiyar da ta zo ta istihara.
هي الواردة في الحديث الصحيح.
Ita ce wadda ta zo cikin hadisi ingantacce.
وأما الاستعارة بالمنام.
Amma a istihara da bacci, a ce in ka kwanta bacci kai abu kaza za ka ga abu kaza.
أو بالمصحف.
Ko a buɗo Qur'ani, a ce in ka buɗo Qur'ani duk ayar da ka zo ka karanta to za ka gani.
أو السبحة.
In ka ɗauki Qur'ani kana buɗe, akwai abin da ake yi a buɗa sai a karanta aya. In ka buɗo aya mai hidin alheri, to wannan abin alheri ne. In ko kai ci karo da aya mai hidin abin da ba alheri ba, to wannan abu kawai sai ka bashi. To an dai kamar an ɗan koma wajen wancan abubuwan waɗanda aka godo baya. Idan shi manzo Allah bai san diyara, abin da ke dira, a je sun istihara mutanen da za a je wajen masu gunki a ce a je a ce gwada mana tafiyar nan, in an samu amara ne rabbi za a yi abin, an so na hani rabbi za a yi abin. To sai mai tsaron gumaka ya gwada mutum sai, ko kuma a je wurin kaza mai kwanci, a je in tana diba a ga isa take diba arewa take gudu diba ko gusun ko yamma.
نعم.
To su sun san inda in an dibe ta akwai sa'a, in ta dibe nan ba sa'a. Wannan duk an hana shi ne ɗiyar ana magana tsuntsu. Ko ku ka tadda tantabaru ko tsuntsaye suna kwance sai kirin sai ka tada su. In sun yi hannun dama, a akwai alheri, wannan tafiya zan samu alheri. In sun yi wani hagu, ko kuma akwai nau'o'in mutane wanda Allah ya jarabta da wajen cututtuka wanda suke na kasassu haka. To in ka haɗu da nakasashe mai irin na ƙasa kaza, akwai alheri. In ku ka haɗu mai kama da kaza, to shi ma wannan sai dai ka dawo. Ni na san wani wanda da ya haɗu da wani mai wata kala. Ni na san shi da ya haɗu da wannan sai ba sa'a sai ya dawo. Ka gane ko? To saboda haka kaga bai kamata wannan duk nau'i ne na ɗiya. A ka ba Allah zaɓi, wannan addu'a ce, in kai addu'a sai Allah sa albarka a ciki. Eh, wannan ku duk nau'i ne na ɗiyar wanda ba a so ƙwarai da gaske. Manzo Allah bai san bai san ɗiyara, Amma ana son husnul fa'ali, kyakkyawan kyakkyawan ribaci.
أو السبحة.
Ka tafi bida abu sai kaji an ce wani mutum ne kake so ka tadda, sai ka can san wani mutum na magana da shi a wuri, ai da ka je za ka tadda shi. A wannan magana da muna son irin ta, ai da ka je an za a samu. To magana mu masu amna shi mashi arashi, magana wadda mutum ba shi ake ba, amma sai kawai sako ta, sai ka ta yi daidai da abin da kake nema. To manzo Allah na son wannan, amma bai san haka.
أو السبحة.
Akwai wanda ya da Walid, wanda cewa Walid ɗin nan, Walid yana cikin sarakuna wanda aka can baya cikin Banu Umayya, ya istihara da Qur'ani, to dai sai kuma ya ji bai ji daɗi ba, har Qur'ani ma sai da ya ja mai matsala, kaga ba daɗi. Aw subhati ko a istihara tasbah, da kaje wurin su za su auna ma, sai su baka tasbah ka riƙe, in ka riƙe bakin da aka kilga, to za a gane cewa abin yayi akwai amfani, wannan duk ba a ce ayi ba. Walaysa warida, ba cewa aka yi bai da kyau
وليس واردا عن النبي صلى الله عليه وسلم.
ba, cewa aka bai da kyau ba, amma dai bai zo daga annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
ولذا كرهه العلماء.
Saboda haka malamai suka ce makaruhi ne.
وقالوا إنه نوع من الطيرة.
Suka ce ai wannan istihara wani nau'i ne daga diyaratu. Kuma in ka ce ma a duba ma wannan, ita manzon Allah ta yi kwanci hankali. Sama ka je wurin mai duba, sai ce a duba ma abin nan a ga yake, ka gane ko? Aka duba dai, ai kaga aka duba dai addu'a dai za a yi ko? In yana da kyau ai addu'a Allah ya sa ya yi kyau. In bai da kyau a duba a ce Allah ya kare ko? To ai wannan ta shiga ciki. In kai wannan duk ka huta kenan ko? Tun da nan addu'a ce kawai za a yi duka baki ɗaya. To mu je.
نعم.
Ita kanta dubai wasu suna cewa tana da kyau, wasu suna cewa ba ta da kyau ko? Mu dai nan malaman mu suna cewa, amma akwai malaman wani gari wanda ba zan faɗe shi ba, suna ganin kamar lafiya lau ne a iya yi ko?
نعم.
Ƙwarai da gaske.
ولرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Man ilahun ghayrullahi ya'tikum bi laylin. Wala ra'aytum, yanzu dai an gama zancen ya rabbuka ya khluqu ma yasha wa yakhtar. A Shehu ya faɗa ciki wannan yayi mushi dogon bayani. Ya zaɓi kaza, ya zaɓi kaza, ya zaɓi kaza, ya zaɓi kaza. Shine yake cewa da zaɓi namu ne, da kanmu muke zaɓi. Ya ce da Annabi Adamu da ya zaɓi ƙabila, wannan ɗan nashi, ai da shi ke da zaɓi da bai yadda ya abin da ya ba ko? Ai kaga tare suke ɗin nan watul alaihim naba abin ya da bil haqqi qarraba qurbana wa tuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadayka litaqtulani ma ana basitin yadayya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Har dai ɗaya ya kashe ɗaya. To da zaɓi na shi ne, to da wannan yaron da bai hinjire mishi ba. Ya ce da Nuhu, da zaɓi wurin mutum yake, da Nuhu ya zaɓi Kan'ana da shirya ko? Ya ce da Ibrahim ya zaɓi Azara, da Annabi Musa da Fir'auna ya kama shi tun yana jariri ya adana shi, da zaɓi na shi da ya zaɓi Fir'auna. Ya ce da Annabi Isa ya zaɓi Hawariyina, ya ce da manzon Allah da ba sha wahala ba ya zaɓi Abu Talib. Saboda haka rabbuka ya khaliqu ma sha wa yahtaru.
نعم.
Duk abu dai komai kake son mutum baka iya shiryar da shi, baka iya mai wani abu, baka iya mai arziki, baka iya sa shi ya zama mai kaza mai kaza, sai abin da Allah ya yi. Abin da ake so dai kawai wurin ka kai ta addu'a. In ko da Allah ya baka, to kai ta addu'a Allah ya gyara mashi, Allah ya daidaita mashi. Kuma kai ya zama shirye ka riƙa cewa ai kai ne ƙoƙarin ka ne, ba wani mutum, kai kanka baka iya shirye. Yan aljanna ce suke alhamdulillah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
نعم.
In bai shine Allah shirye da kai, kai kanka baka shirye. Saboda ka shirya aikin Allah ce, Allah shirye da mu, kuma Allah zaɓe mu. Mun gode da ya zaɓe mu ya ba mu manzon Allah, ya zaɓe mu ya ba mu addinin musulunci ko? Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi, Allah ya alhamdulillah. Wani
نعم. ولرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
wala ra'aytum, ce ba ni labari, wannan kuma Allah zai lissafa mana ni'imomin da ya mana. Don ni'imomi wani lokaci in kana cikin ni'ima ba ka gane kana ciki, sai an gaya ma. Mutane na cewa wanda bai gani bai sanin ana kallon shi, ana kallon shi sai an taɓa shi. To shi ɗan adam yanzu haka ni'imar wani abu baka sani sai in ta ɗan kubuce sannan zaka gane. Yanzu duk halayen da muke ciki, Yanzu nan muna na tsada da na shiga cikin wani abu da can shekaru kamar 10 da suka wuce duk ba mu san muna cikin wannan ba. Ba mu san wannan abubuwan da ni'ima ba ne, ashe duk ni'ima ne. Ashe sauƙin dala ashe ba ƙaramar ni'ima ba ce. Kaga ashe mutum ya zanna yana sayan shinkafa ashe ba ƙaramar ni'ima ba ce. Ashe ka riƙa sayan gero ₦300 ko 400 ashe ba ƙaramar ni'ima ba ce. To sai yanzu da suka zabure. Malamai na cewa gare ke hata kamar yanzu ashe abu. Wai sai kishiya ta zo sannan ake gane ana cikin kishiya. Yanzu mutum bai sanin lafiya sai in bai lafiya. Sai gane ashe cikin lafiyar da yake, ashe cikin lafiya yake. Saboda haka duk wani abu ba ka gane shi in ba an gaya ma shi ba. Ko in an taɓa ka ta ɓangaren sai ka gane cewa ashe ni ma kake ciki. Saboda haka shi Allah shi ke lissafa mana ni'imomin nan, yana cewa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ku riƙa lissafa ni'imomin da Allah ya muku ba ku gane ba. Shi yana faɗa cewa wani mutum ya zo yana cewa shi talauci ya dame shi, shi kamar ma Allah bai san shi, shi duk duniyar nan ma shi kamar ba. Sai da ya zanna wani gaban malami ya dinga lissafa mai, yanzu ba ka da ido, ina da ido. Yanzu idan ka in ciya aka yi a tsone shi a biya ka nawa nawa za ka iya sai da shi? Sai ai bai lissafa. Ba ka ji, ina ji. Yanzu wani na nan shi kurma ne bai ji, in ka je ka ce mai kunnen nawa za a biya ya sai komai zai biya ka. Bakin ka kana magana, hannun ka ya ce za ka ce a dace ma yatsunka a mai da ka gundulallen yatsu nawa za a biya shi bai yadda. Ka gane ko? Sai to duk wannan wasu na nan ba su da su. Yanzu lahiya ma tukun ba in kana da ita tukun sai in ka je asibiti za ka gane Allah ya ma ni'ima. Kana ta kukan baka da ko sisin kwabo, shi wani na can kwance ba sisin kwabo amma rashin lafiya ta same sai dangi sun je sun ci karo ci karo, an je an kai an je asibiti an samu lafiya. Kai ko kana da lafiya kullum kana numfashi kana zanne lafiya, amma kullum kuka kake cewa baka da kaza. Saboda haka muna da ni'imomi da yawa, yasa Allah ke cewa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuna lissafa ni'imomin da Allah ya muku ba mu gane. Ko da wannan ni'imomin da muke ga nan an ce an zaɓe mu, an zaɓe mu, an maida mu cikin al'umma manzon Allah, an zaɓe mu, an mamu kaza. To wannan duk ni'imomi ne Allah ya mana. Saboda haka kullum a riƙa hangen ni'imar Allah, a ba hangen kuncin da ake ciki. Kuncin da ake ciki, kai kazan na ma kana hangen kuncin wani ya shi bai ma iya hangen kuncin saboda halin da yake ciki. Ƙwarai da gaske. Allah shi yalwata mana, Allah shi ya yi mana barkan kula raytu ce ba ni labari, ahbiruni ku ba ni labari, in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, da Allah zai sanya muku dare sarmadan dawwame.
إلى يوم القيامة.
Da'iman dawwame ila yawmil qiyamah, har ranar kiyama. Man ilahun ghairul lahi, wani Allah za ku samu ya zo maku, ya ce ku ya zo maku bidiya da haske shine na rana. Bi ha tadlubuna fihi ma'ishata, wanda za ku riƙa hita kuna neman abinci ciki. Inda dare ne duka baki ɗaya aka ta dare, aka ta dare, to za a hito a yi wasu harkoki, shibkoki ya za a yi su hito? Dan shibka da kake gani nan yadda take buƙatar ruwa haka take buƙatar rana. In ba rana shibka ba ta hitowa. In kana buƙatar su je shibka ya ɗiba ka gani, kaga ba ta tafiya, ba ta komi. Hasken rana ba ƙaramin amfani yake ba. Kai kanka in ba rana ba ka iya tafiya. Sai ka ce me zai hana ni? Hasken rana tasiri yake cikin jikinka. Ka gane ko? Yanzu in kana zanne cikin inuwa baka hito ba, kana kullum kana sai kai talan kwashe ba ka iya tafiya. Yanzu ko yaro aka yi in bai hito cikin hasken rana bai iya tashi ya tashi ya taka. Sai hasken rana ba ƙaramin tasiri yake ba mutane ba. Ƙwarai da gaske. Mu masu kiwon kaji mun san haka. Na sai wasu kaji ina kiwo na kasu ɗaki na kukume sai suka lankwashe ba su iya tafiya. Sai shi na kira likita yake duba mana ya ce to ai ka sa su cikin ɗaki sun isa su hito kuma hasken rana bai shigowa cikin su. Wallahi malam ina hiddo su waje cikin hasken rana sai suka warware. Nan wani yaro yana da wata ya sai yara sai su ƙi tafiya, amma da aka ce likitoci suka ce ko cikin ɗaki suke ne ba su yi cikin ɗaki, da aka hiddo su waje suna bin hasken rana sai suka riƙa tashi suna tafiya. To saboda haka hasken rana ba ƙaramin tasiri gare ba. Farin wata ma nan ba ƙaramin tasiri yake badawa ba. Da abin da kaga Allah ya akwai amfani da yake fa'idodin da yake ba da, kai dai kawai kana zaune ana taimaka aiki baka sani ba. Ƙwarai da gaske. Afala tasma'una, yanzu ba ku jin zalika wannan sama'a tafahumin, ji na fahimta, fatarji'una ku komo anil ishraki ga shirka ga Allah. Shehu ya ce inda ya ce bidiya da haske, inda kai ne a hikima ka ce ai kamata ya kawo afala tusiruna nan tunda ya rana ka kawo to sai aka ce afala tasma'una, yanzu ba ku ji. Ya ce abin da ya sanya fa'idar ji ta fi fa'idar gani amfani, amma wajen imani wannan bai ji wannan bai gani, ka gane ko? Ya ce in wajen ji ne a ji ayoyin Ƙur'ani, Ji maganganun Allah, a ji la ilaha illallah, ka gane ko? To ji ya yi gani amfani. Ka gane ko? Tunda shi yanzu in kai za ka samu makaho ya haddace alqur'ani. Gashi nan ko shekaran jiya mana shi, gashi nan yana da shi ya haddace ko? Kuma yana iya karantarwa, yana iya fa'idantarwa. Amma in mutum ne kurma ne, ba da za a iya da shi ko? Bai lafazi, bai ko yana gani bai ba fa'ida. Saboda haka shi ya ce, amma wajen imani ya ce, da wajen imani, da wajen ji, da wajen jin kalmomin Allah, to ji ya yi gani amfani. Kwarai da gaske. To shi aka amfani da shi nan. Ba ce afala tusiruna. Wala ra'aytu. Shi ko wala
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Wala ra'aytu, shi ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikum an-nahara sarmada, da Allah zai sa muku rana dawwame ila yawmil qiyamah, ne zuwa ranar kiyama. Man ilahu, wani Ubangiji ne za ka samu gairin lahi, wannan Ubangiji ban da shi, bisa amikum gari ya ku ya ku, wanda zai zo muku da lailin, da dare, taskunu na fihi, wanda za ku huta a ciki, tastarihuna, kaga ce ba ce ai tanamu na fihi ba ko? Wanda za ku yi bacci ciki, sai ce taskunu na fihi. Ai can gaba, can baya gaya ma shi an yi dare ne dan sukuni, ba an yi dare ba ne dan bacci. Dan dai ba dan ka kwanta kai ta bacci ba, dan ka samu natsuwa, kowa ka samu natsuwa ka ce wurin Allah. Shi yasa Allah ya ta ba da lada cikin dare in ana ibada. Afala tusiruna, yanzu ba ku ganin ma antum alaihi, abin da kuke ta cikin shi, min al-khata'i, daga kuskure, fil ishraki, cikin shirka da Allah, ba mai iya wannan aikin in ba Allah ba. Fa tarji'una anhu, ku dawo ku bar wannan abu. Allah ya taimake mu da gode masa bisa ni'imomin da ya mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina.
Salati goma goma ga annabi.